Shugaban Algeria mai barin gado Abdulaziz Bouteflika ya yi jawabinsa na ƙarshe ga jama'ar ƙasar. Mr. Bouteflika, wanda a jiya ya sauka daga mulkin a dole bayan ya kwashe shekara 20, ya ce yana alfahari da zamansa shugaba. Ya kuma furta cewa ya tabka kurakurai kuma yana neman 'yan Algeria su gafarta masa. An dai kwashe makonni ana zanga-zanga a ƙasar bayan da ya ce zai yi takara a karo na biyar. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambu.
Ga galibin matasan Algeria da ba za su iya tuna wani lokacin da Abdelaziz Bouteflika yake ba shugaban ƙasa ba, waɗannan hotuna a gidan talabijin na ƙasa na wani tsoho rame yana yin murabus daga kan mukami na da matuƙar ƙarfi. A cikin 'yan sa'o'i ɗimbin taron jama'a da ke taruwa a cikin makonni don neman murabus ɗinsa sun sake fitowa don yin shagali.
Muna buƙatar kawar da ilahirin gwamnatin, da wuya a yi haka cikin kwanciyar hankali, amma ina da gagarumar amincewa ga jama'ar Algeria ta yin haka cikin zaman lafiya da kuma jagorantar mu zuwa wata ƙasa da ke da cibiyoyi ba gungun masu laifi ba.
Cikin watan Fabrairu ne aka soma zanga-zangar a lokacin da aka bayyana cewa duk da tsufansa da kuma rashin lafiyarsa, shugaba Bouteflika zai tsaya takara a karo na biyar. Ga waɗannan masu zanga-zangar, lamarin ya kai makura. A tsawon makonni ya bijirewa bukatunsu, to amma komai ya juya a lokacin da sojoji masu ƙarfin gaske suka juya masa baya, suna neman da a bayyana cewar bai iya yin mulki. Sasantawa ta ƙarshe ta haɗa da wani alƙawalin da shugaba Bouteflika ya yi na ba zai kammala cikakken wa'adin na biyar ba idan aka sake zaɓarsa. Amma hakan ya gaza dakatar da zanga-zangar. Daga nan ya ce zai tafi daga ƙarshen wa'adin nasa na yanzu, wato 28 ga watan Afrilu. To amma wannan bai wadaci masu zanga-zangar ba. Sanarwar ta Talata ta faranta waɗannan 'yan Aljeriyar. To amma ga da yawa daga cikinsu wannan somi ne kawai.
Bouteflika ne kashi 80 cikin 100 na gwamnatin saboda shine shugabanta, kuma yanzu shugaban ya tafi, sauran jikin zai zube da kansa.
Ana dai tada jijiyoyin waya, kuma murabus ɗin wani tsoho ramamme ba zai gamsar da su su amince da lamura kamar yadda suke a da ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An fara aiki da wasu sabbin dokoki a ƙasar Brunei da ke can kudu maso gabashin Asiya. A yanzu za a iya aiwatar da hukuncin rajamu akan duk wanda aka kama yana fasikanci ko luwaɗi. Ƙasar na kiyaye shari'ar musulunci sau da ƙafa. A yanzu cikin masu luwaɗin ya ɗori ruwa. Matakin ya sa hitattun mutane na yin kamfen na nema a ƙauracewa otal-otal ɗin da sarkin Brunei ɗin ya mallaka a duniya. Ga rahoton Sani Ma'azu Kacaku.
Sultan na Brunei ne daga cikin mutane mafi arziki a duniya da ke iko da ƙaramar ƙasar ta yankin kudu maso gabashin Asiya. Wannan ƙasa ce kuma za a aiwatar da shari'ar musulunci sau da ƙafa wadda ta tanadi hukuncin yin rajamu a kan laifukan luwaɗi da kuma zina.
Amat mesra kepada dunia.
Duk wanda ya ziyarci ƙasar nan zai tafi da kyakkyawan tunaninta, sannan zai ɗanɗani yanayin zaman lafiya da lumanarmu da kuma kyakkyawar ƙara.
Tuni dai luwaɗi haramun ne a Brunei, kuma duk wanda aka kama zai iya fuskantar ɗaurin shekara 10 a gidan yari. To amma Sultan, wadda shine sarki na biyu mafi daɗewa a kan karagar mulki a duniya, na buƙatar tabbatar da ƙwaƙƙwarar koyarwar musulunci.
Idan har aka aiwatar da wannan doka a zahiri, zai kasance koma baya ga kare haƙƙin bil'adama ga jama'ar Brunei. Muna magana ne kan wata ƙasar da ta kiyaye da rashin aiwatar da hukuncin kisa tun shekara ta 1957, su kashe kowa ba tun shekarar.
Brunei ta naɗa wani kamfanin saka jari wadda ya mallaki wasu manyan otal-otal na duniya haɗe da wannan otal ɗin Dorchester a London. Waɗannan otal-otal ne wasu ke kiran jama'a da su ƙaurace mawa. Masu fafutuka da ke da ɗimbin faɗa a ji, Elton John ya saka ta saƙon Twitter cewa tuni ya ƙi sauka a waɗannan otal-otal. Haka ma wasu sauran mutane masu suna George Clooney ya ce muna saka kuɗi aljifan waɗanda suka zaɓi jifa da yi wa 'yan ƙasar su bulala. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan luwaɗi da masu maɗigo ta Brunei ta bayyana kaɗuwa yayin da ake da fata 'yar ƙalilan ta cewar mai yiwuwa ba za a aiwatar da dokar sosai ba. A da 'yan luwaɗi da maɗigo na rayuwa ne a ɓoye, yanzu kuwa suna rayuwa cikin tsoro ne.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
A Malaysia an soma wata shari'a mai nasaba da ɗaya daga cikin abubuwan kunya mafiya girma a duniya da suka shafi kuɗi. Tsohon Firaministan Malaysia Najib Razak yana fuskantar tuhumce-tuhumce bakwai masu alaƙa da sata fiye da dala miliyan 10 daga wani reshi na bankin saka jarin ƙasar 1MDB. Mr. Najib ya ƙi amsa dukan zarge-zargen. An dakatar da wani alƙalin kotun kolin Kenya kuma yana fuskantar zarge-zargen nuna rashin ɗa'a sosai, waɗanda suka hada da karɓar cin hanci don juya sakamakon shari'o'i. Mai shari'a Jackton zai gurfana a gaban kotu mai mambobi bakwai. Shugaba Kenyatta ne ya dakatar da alƙalin bisa shawarar wata hukumar shari'a. Ma'aikatar lahiya a Dubai ta soma amfani da na'urori masu ƙwaƙwalwa wajen inganta lahiyar jama'ar ƙasar. A wani ɓangare na sabon shirin, an kakkafa wasu ƙananan ɗakuna a cibiyoyin kasuwanci da wuraren motsa jiki da kuma asibitoci. Mutum zai iya shiga cikinsu kuma a cikin mintoci zai san ko akwai wata matsalar da ke damunsa a jiki. Ga dai Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan wani sabon salo ne na duba lafiya, baya buƙatar likita ko nas ko kuma ofishin likita. Waɗannan ƙananan ɗakuna ana amfani da su ne don yin cikakken binciken lafiyar mutum cikin ƙasa da minti 10.
I feel
Kamfanin Body O ne ya ƙirƙiro su, kuma aikinsu shine samar da ƙididdigar da ta shafi lafiyar mutum, kamar nauyi da hawan jini da yawan kitsen da ke jikin mutum da kuma yawan siga da ke cikin jini. Wannan fasaha tana a matsayin wani ɓangare ne na shirin bunƙasa birnin Dubai, kuma ana fatan ɗakunan za su taimaka wajen yaƙi da matsalar muguwar ƙiba da ake fama da ita a ƙasar.
Well, over here there's an endemic problem with diabetes, of course.
Wannan ƙasa na fama da mummunar matsalar ciwon siga ko diabetes. Saboda haka wannan fasahar za ta taimaka wajen ƙarfafawa jama'a gwiwa don su riƙa kula da lafiyarsu ta hanyar rage jiki. Hakan zai kawo sauƙin matsalar ta diabetes wadda gwamnati ke kashe maƙudan kuɗaɗe a kanta.
It raises the awareness in the community and makes the people more engaged and more concerned.
Abin da fasaha ke yi shine wayar da kan jama'a don su ƙara mai da hankali wajen duba lahiyarsu, sannan su riƙa sha'awar bin diddigin lahiyar tasu.
Haka zalika mutum zai iya tura ƙididdigar da ya samar zuwa wata manhaja wadda za ta taimaka wajen bin diddigin sakamakon gwajin. Sai dai a lokacin da wakilin BBC ya yi gwajin fiye da sau ɗaya, an samu ɗan bambanci a sakamakon. Saboda haka rashin kasancewar likita a wurin yana sa ana fargabar cewar sakamakon da za a samu wataƙila ba sahihi ba ne.